قرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 117. Faɗan Allah subhanahu wataala, yas'alunaka anil khamr wal maisir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wataala ke cewa yas'alunaka anil khamr wal maisir, suna tambaya ka game da hukuncin alkhamr shine giya, wal maisir da caca. Qul fihi ma ismun kabirun, kace musu akwai zunubi mai yawa mai girma, wa manafi'u linnas, sannan kuma akwai amfani ga mutane, wa ismuhuma akbar min nafihima, sai dai zunubin su ya fi girma akan amfanin da ake samu. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu, kuma suna tambaya ka game da me za su ciyarwa. Kul, ka ce musu al'afu shine abin da ya ƙari akan amfanin da mutum yake da shi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, da wannan ne Allah subhanahu wataala ke yi ma mutane, yake muku bayani, la'allakum tatafakkarun, ko da kun yi hankalta, kun lura, ko yi ayi abu mai hankali. Na sahabbai sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin giya, sannan kuma suna tambaya game da hukuncin caca. To wannan aya, kamar da muka sani, tana bayani akan hukuncin giya, amma ba tana haramtawa ba. Tana nuna cewa da giya da caca akwai amfani ɗan kaɗan ga mutane, amma kuma akwai zunubi mai yawa. To farko daga cikin wannan abubuwa guda biyu ita ce giya. Giya Allah ya haramta ta, amma haramcin giya bai zo kai tsaye ba, sai ya zo da marhala marhala, mataki mataki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka da shi da sahabbai, a rayuwar da suka yi gaba ɗaya a garin Makka ba a haramta giya ba. Kowa zai iya amfani da giya, amma ba an nuna cewa ba kowa ya tafi yi amfani da, saboda ni a jahiliyyar da suka saba kafin musulunci ya zo suna amfani da giya.
Da musulunci ya zo kun bai hana su ba kai tsaye, sai ya samu su ido ƙyale su. Mun fahimta? To mataki mataki ne. Lokacin da aka tashi haramta giya, sai da aka bi ɗaya bayan ɗaya ta yadda dai abu ba a iya cewa kwatsam kai tsaye abin da kuka saba yi a jahiliya kai tsaye a ce daga yau ka ku ƙara yi. Kafin a hana sai da aka bi mataki da dama. Mataki na farko da Allah subhanahu wata'ala ya bi na haramcin giya, faɗan Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Nahl: wa min samaratin nakhili wal an'ami wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin abubuwan da kuke amfani da su, Allah yake cewa daga cikin abubuwan da kuke amfani da su akwai 'ya'yan dabino da 'ya'yan inabi, kuna cakuɗa su, kuna haɗa su, kuna amfani da su, suna ba ku wani abin sha wanda in kuka sha kuna maye, sannan kuma kuna saidawa kuna samun kuɗi mai kyau. To amma Allah ke cewa wannan abun da kuke yi, ku sani cewa alamomi ne, mai hankali ya san cewa wannan abu baya da kyau. Kuna saida ku samu kuɗi, amma me kuke haɗawa? Da inabi ne da dabino kuke cakuɗawa, kuke haɗa, ku tsima shi, ku sha, ku yi maye. Amma ku sani cewa mai hankali baya wannan abu. Kaga nan sai aka ce mai hankali, ba a ce haramu, sai aka ce mai hankali. Kaga kai da ke neman ka zanto kai mai hankali, ka san baka cikin wa'ancan, ba a ce maka haramun ba ne. Mun fahimta? Aya ta biyu, sai wannan aya, marhala ta biyu, sahabbai sun zo suna tambaya, wai menene hukuncin wannan abin da muke sha? Shin abin nan halal ne ko haramun ne? Sai Allah subhanahu wataala saukar da wannan aya, suna tambaya ka game da hukuncin giya, ka ce musu akwai zunubi mai girma, ma'ana sababin shan giya ka je ka aikata sabo mai girma, saboda in ka sha giya ka iya zuwa kai kashin kai, in ka sha giya ka iya kai ka aikata alfasha, in ka sha giya ka je kai, ashe ka je ka aikata sababin wannan giya ka aikata wani sabo mai girma. Ba a ce maka ba shan ta yana da zunubi, a ba a ce zunubi sanda ba, saboda ba haramta maka ba, amma sababin ta ka iya ka aikata wani abu mai girma. Duk da kuna ganin cewa akwai amfani, wani in ya sha giya zai ji hankalin shi kwanci, kamar yadda mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hassan yake cewa, ya ce in muka sha wannan giya muna jin ƙarhi yana zo mana, irin aikin da ba mu iya yi can kafin mu sha giya, idan muka sha yanzu muna jin mu kamar wasu masu wasu sarakai. To kaga akwai amfanuwa in kun sha kun ishe kun iya jin ƙarhi, amma kuma ta iya sa ku je ku aikata wani babban zunubi. Mun gane? Shine Allah ke cewa munafi'u linnas, akwai amfanuwa ga mutane, amma kun fihi ma ismu kabir, akwai zunubi mai girma. A ƙarshe sai marhala ta gaba, sun kasance in suka sha giya, sai mutum ya sha giya sai ya zo wurin sallah sai ya riƙa maye, ko kuma ya zanto wanda za ya ba da sallah ne ya sha giya, ya sha giya kuma sai zo ya ba da sallah, sai zanto sallar da ake raka'a guda huɗu sai zo ya raka'a biyar, ya raka'a shida, bai damu ba, bai masa halin da ke ci ba. Sai Allah ya saukar da aya ke cewa ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ya ku wanda kuka imani kada ku kusanci sallah in dai kun san kun sha giya, hatta ta'lamu ma taqulun, ku bari har sai kun san ko me kuke faɗa. Saboda wanda ya sha giya ya zo kace ya baka sallah, to kaga bai san me za ya furta ga bakin shi ba, sannan bai san raka'a nawa za ya ba, saboda bai cikin hankalin shi. Mun fahimta? Sai Allah ya kawo wannan ya ce nan ma kaga ba a haramta ba, sai aka ce amma in za ku shan giya ku sha lokacin da ba lokacin sallah ba, bayan sallah asuba, bayan kun gama sallah ku je ku sha kayan ku kafin wata sallah ta zo, sannan bayan la'asar ku je ku sha kayan ku kafin wata sallah ta zo. Amma tsakanin azhar da la'asar lokaci ne gajere, tsakanin magariba da isha'i lokaci ne gajere, ka ku sha. Kaga nan ma sai aka hana. Aya ta gaba wadda ta zo kankat ta hana gaba ɗaya ta ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Allah ke ce ya ku waɗanda kuka imani, lalle da giya da cata zunubi ne. Kenan Allah ce zunubi ne, rijsun kuma aiki ne daga ayyukan shaitan. Fashtanibu, ku kaurace ta, daga yau ku kaurace giya. Kaga nan wurin aka nuna ku kaurace, ku nisanta da ita, sai kuka bari. Hadisi ya tabbata ruwa yadda Imam Ahmad ya rawaito fitar da ita, asar Umar dan Khattab ya kasance yana zuwa yana roƙon Allah, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanin shafiyan, ya Allah ka bayyana mana Bayani warkakke game da giya. Har yanzu ba a bayyana mana, muna tambaya game da hukuncin giya, har yanzu ba a hito karar aka ga mana ya ne hukuncin ta ba. Can an ce kan kusanci sallah in mun sha, can an ce tana da amfani amma akwai zunubi, can an ce kaza, amma hatta har yanzu ba a hito karar aka gaya mana ba. Sai Allah da ya saukar da wannan aya ya nuna cewa lalle tana da zunubi mai girma, kuma aiki ne daga cikin ayyukan shaitan. Sai Allah ce fa hal antum muntahun, shin kun bari? Daga yau kun bari? Umar dan Khattab yake ce intahaina, intahaina, daga yau mun bari. Sahabbai a garin Madina aka yi ta zub da tulun nan giya tana tabin titi. To kaga wannan ita ce aya wadda ta nuna cewa ayyuka ne daga cikin ayyukan shaitan, sannan akwai zunubi mai girma. Kuma Allah subhanahu wataala yake nuna cewa shaitan yana amfani da wannan ya hana ku ku yi amfani, ku yi zikirin Allah ko ku yi sallah. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Dan haka ku bari. To daga nan aka haramta giya, ta zanto haramun ce ga kowa da kowa. To ita giya ga wannan aya da Allah subhanahu wataala ya haramta kuma ya nuna cewa aiki ne daga aikin shaitan, kuma tana hana ka kai sallah, tana hana ka kai me? Kai ambatan Allah. To wannan da wannan ne Allah subhanahu wataala ya haramta giya kuma ya tsananta. Daga cikin abubuwan da aka haramta cikin abinci ko abin sha babu abin da ya kai giya. Kamar da hadisi ya tabbata, Allah subhanahu wataala, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la'ana Allahu al-khamra, Allah ya la'anci giya karan kanta. Annabi sai da ya zano mutum 10, mutum 10, duk wanda ke da mu'amala da giya sai da Allah ya la'anci shi, mutum 10. Na farko Allah ya ce la'ana Allahu al-khamra, Allah ya la'anci giya karan kanta, wa sharibuha, da wanda ke shanta, wa ba'i'uha wa saqiha, duka wa'annan sai da aka zano mutum 10, da wanda ke sha, da wanda ke saidawa, da wanda ke sauwa, da wanda ke raba ma mutane, da wanda ke aikin giya, da wanda ke wanke kwanoninta, da wanda ke kaza, da wanda ke kaza. Annabi ƙarshe ce wa akil samanaha, da wanda ke cin kuɗinta. Kaga ƙarshe kenan, wanda shi ba komai, kuɗin ne kawai aka saida aka bashi, shi ma yana ciki. Mutum 10 sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zano akan hukuncin shan giya. Mutane 10 sai da aka la'ance su. Kai dan kabu kabu, kai dan adaidaita, kai mai ɗauka kawai aka ce ka ɗauko giya, ɗaukar ta ma kaɗai kana cikin wannan la'anta. Baka ci baka sha ba, baka san ko me ka ɗauko ba, in dai aka gaya ma giya ce ka ɗauka, to kana cikin masu la'anta. Shi wanda sauwa aka yi aka ce ya raba ma mutane, to shi ma yana ciki. Shi wanda wanke kwanoni ne kaɗai yake, bai aikin giyan ba, shi kawai yana daga cikin masu aiki ne kawai, yana ciki. Sai da aka la'anci mutum 10, Allah ya la'ance su. Allah ka tsare mu. Da wannan hukuncin ya shahi kaga cikin abinci wannan ko abin sha, babu abin da aka yi ma tsanani, aka ma tsanani mai, aka ma hukunci mai tsanani kamar giya. Ta yadda ga wasu can ma ba su ci ba su sha ba, amma an ratayo su saboda ni, saboda giya. Saboda me? Allah subhanahu wataala ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi kamayya game da abin da ya sanyo wurin zunubi ko kuma wuce iyaka. Kaga duk abin da yake da alaka da giya, ko ma menene, in ka taba shi kana cikin la'anta Allah, ko ma menene. Allah ka tsare mu. To kaga nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana haramcin giya, kuma ya nuna mana annobarta da bannar da take aikatawa. Sai wal maisir, sai caca. Caca ita ma haramun ce. Allah ya haramta caca da Allah subhanahu wataala ke cewa innamal khamru wal maisir. Allah yake cewa dalle da giya da caca dukkan su ayyuka ne daga cikin ayyukan shaitan, ku ƙaurace musu. Kenan kaga caca hanya ce wadda ana cin dukiyar mutane ta hanyar haram. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar ƴan uwanku ta hanyar banza. Caca hanya ce wadda ake cin dukiyar mutane ta hanyar banza, kuma Allah ya hana ka ci dukiyar wani ta hanyar banza. Kai hatta kasuwa ba a yarda ka ci kuɗin kasuwa da kai da wani ba har sai kun yarda tsakanin. To barantana caca, duk wanda aka ci dukiyar shi wurin caca ba dan ya yarda ba ne ba, ko ba haka ba ne ba?
Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa lalle shedan, inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawa. Shedan yana son ya sanya adawa tsakanin. Kamar mai tambaya zai tambaya, me yasa aka haramta caca? Dan tana sa adawa tsakanin. Duk wanda ake caca da shi, da an zauna aka cinye mai kuɗin shi, to wannan wurin duk wanda ya dariya sai an raba su, ɗaya kenan. Sannan shi wanda ya ci kuɗin bai da ta cewa, in ya saki ya magana nan ma sai an raba su, ko haka ba ne ba? Kenan akwai adawa wanda ke shiga tsakanin. Abu na biyu, tana hana ku ta yin sallah. Idan kuna caca, ana jin kiran sallah, in dai ka san kai ake ci, ba ka tashi kamar wani, kuma wanda ke cin kama bai sai ya tashi ba, ko ba haka ba ne ba? Sannan daga cikin annobar caca, ba za ka taɓa ganin mai caca ga yana wurin ambatan Allah. Kowane lokaci tunanin shi ina za a zuwa a zauna a yi caca, in ma wurin wani biki ko wurin suna ko duk inda aka zauna a zauna a yi caca da shi. Kai bai da lokacin da za ya ba Allah shi, kullum lokacin shi lokacin caca. Shine Allah ke cewa shi shedan yana sa muku wannan abu cikin zuciya dan ya hana ku ku yi sallah, kuma ya hana ku ambatan Allah. Ba ku da lokacin da ku ambatan Allah sai wurin caca. Sannan babban annoba ta caca abu ce wadda ba kowa ke tuba gare ta ba. Duk wanda aikin shi caca, da wuya kaji an ce ya tuba kai tsaye. Mun fahimta? Sai in baya da kuɗin. In yanzu ya samu wasu kuɗi, sai ya ce ya bari daga yau, to da wannan kuɗin sun kare sai ya koma. Ko ba haka ba ne ba? In kuma ya samu ƙofa, yana ganin cewa ya samu wasu kuɗi, bari ya tuba, ya je ya yi aikin hajji, ya je ya kaza, ya ce ya tuba. Da ya ji wani labarin wani inda aka fara wasu kuɗi masu yawa, sai kaga zuciyar shi ta fara mai siyashi. To kamar yadda malamai ke cewa, caca cikin zunubai ita ce wadda ke da wahalar bari. Komai tsohon mutum, dattijo ga yanan da hurhura da komi, amma tun yana yarinta shi yana wannan aikin bai bari. Allah ka tsare mu. To Allah subhanahu wataala ya zano annobar da ke tare da caca, cin kuɗin mutane ta hanyar banza kamar yadda Allah ya haramta, sannan kuma tana sa adawa tsakanin juna kamar yadda kuma Allah ya haramta wannan, sannan kuma tana sa, yana daga cikin zunuban da sababin wannan suka je ka aikata duk abin da kake aikatawa. Duk abin da zaka iya aikatawa kana iya aikatawa saboda ni, saboda wannan zunuban guda biyu. Allah ka tsare mu. Allah ke cewa fihi ma ismun kabirun, akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnasi, akwai kuma amfani. Sai dai Allah ke cewa ismuhuma akbar min nafihima, sai dai zunubin da za ka iya zuwa ka aikatawa yayi amfanin da za ka samu. Allah ke cewa wasalunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambaya me za su ciyarwa. Qulil afu, ka ce musu abin da ya karu akan amfanin da kake shi, az-za'id ala nafaqa. Abinda ina da kuɗi, ma'ana gidana zan ba da jika guda ne a yi amfani yau, ita kaɗai na mallaka, to yanzu abin da ke kaina in ba da a yi amfani gidana shine fi. Idan ina da 300, to zan ba da jika guda, wannan ɗarin ita ce al'afu. Mun fahimta? A ɗarin nan da ta yi saura ita ce abin da ya ƙari akan amfanin da za ka yi, wannan ita ce za ka badawa sadaka. Ko kuma a yau ni kaɗai ne zan yi kari, dala 50 ce ke gare ni, sai wani ya roƙe ni, kuma ita kaɗai ce zan karya da ita. A'a, yanzu in ina da dala 60, wannan dala 10 da ke sama ita ce al'afu. Mun fahimta? Abin da ke ƙari kan amfanin da za ka yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me za su ciyar. Can an tambaya baya wa za su ba, aka ce falil walidain wal aqrabin wal yatama masakin. To nan kuma me za mu badawa? Sai aka ce abin da ya ƙari akan abin da za ka yi amfani da shi, to shi za ka ba da. Mun gane? Shine qulil afu, ka ce musu al afu. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al ayati la'allakum tatafakkarun. Da haka ne Allah subhanahu wataala yake sanar da ku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, ko da kun yi tunani ku hankalta. Sai Allah ya ce
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Aya kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Masu qurra suna nuna cewa wannan aya in za ka karanta ta ana son ka haɗe ta gaba ɗaya. Mun fahimta? Ana son ka haɗe ta fi duniya wal akhirah saboda aya tana da alaƙar maganar da ke baya. Me yasa Allah ke cewa da haka ne muke muku bayani akan ayoyin Allah ko da kun hankalta a duniya da lahira? Al'amuran duniya da al'amuran lahira. Allah yana zano mana aya, yana yi mana wa'azi don mu hankaltu da ayoyin abin da zai faruwa a nan duniya. Ka yi abin da zai amfani da kai a nan duniya sannan da lahira. Mun fahimta? Wasu malaman ke nuna cewa in za ka karatu ana son ka haɗe ta saboda aya tana da amfani, tana da alaƙa da abin da ke baya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa ƙarshen suratul Ahqaf. Ne ƙarshen suratul Ahqaf? Balagu fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Kaga Allah ke cewa fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Shin ana abin da suna hallaka, abin ana bayani ga masu hallaka, ba wani mai hallaka in ba mutane fasikai ba. Su wane ne? Allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Kaga cikin wancan aya. Kaga ashe wannan aya ta ƙarshe tana da alaka da ni farkon aya ta ina? Suratul Muhammad. Mun fahimta? Kenan kamar nan ma kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Mun fahimta? A wasu ke cewa bai halitta ka tsaya nan ba. To amma tunda alqur'ani ne kuma wanda ya yi masana alqur'ani ya haka ya ai ba mu da ta cewa mu. Mun fahimta? Yadda ka gan shi haka za ka karanta shi. Eh, suratul Ma'un. Ara'aita allazi? Na'am. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. To kaga nan aya alqur'ani ya raba, wanda aka sabkan mana alqur'ani ya raba, amma sai a ce so ake ka haɗi fawailul musallin allazina. Mun fahimta aya tana da alaka da ta bayanta, amma sa aya nan so ake a haɗi. Domin ai ba mu kai qur'ani ba, yadda muka gan shi haka za mu karanta shi. Mun fahimta? Amma ma'anai ta waccan aya tana da alaka da wannan aya, wannan mun sallama mun karɓa. In za ka karanta wa in ka ji shi ɗaka tana iya kana iya haɗewa. In ka tsaya daidai aya kuma ba sako kai ba, saboda haka ka Qur'ani. Mun fahimta? Allah ke cewa wasalunaka anil yatama, suna tambaya game da marayu. Qul islahu lahum khair, kace sulhu da gyarawa da shawo su ga jiki abu ne mai alkhairi. Wa in tukhaluhum fa ikhwanukum, in kun cakuda su da kanku, kun hada su da yaran ku kuna ta rayuwa, to kuma ƴan uwanku ne. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, Allah ya san muslih wanda ke da niyya ta ƙwarai dan yayi aiki na ƙwarai, da kuma wanda yake da niyya ta banza, wanda yake sanya niyya ta banza. Walau sha Allah la'anatukum, inda Allah ya so da sai ya tsananta muku. Inna Allah azizun hakim, Allah mabuwayi ne kuma hikima ne. Hadisi ya tabbata, hadisi Ibn Abbas, sahabbai sun kasance lokacin da aya ta sauka, wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan, aya da ta sauka cewa kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan hatta bulu ashudda, kada ku kusanci dukiyar maraya sai dai abin da za ka yi na kyautatawa gare su, sai wanda ke da niyyar kyautata ga renan dukiya da tarbiyyantar da dukiya da kasuwanci da dukiya, hatta buluga ashudda, har sai ya kai ya balaga. Da wannan aya ta sauka, sahabbai sai suka kasance suna ware dukiyarsu. Da mutum za ga dukiyar shi da ta maraya sai ya haɗi gaba ɗaya ta kasuwanci. To lokacin da wannan aya ta sauka, sai suka kai suna rabawa. Allah ya ce kada kusanci dukiyar maraya sai wane, sai zanto ana dahuwa abinci gidan shi, sai a yi dahuwa biyu, ga ta maraya dan kai taba mai abinci shi, kai taba mai dukiyar shi, ga tashi ta ci da yaran shi. To sai ya zanto sai a dafa maraya abinci shi kadai ya ci ya bar saura ya lalace, ko kuma ya zanto wadda aka sa ta yi dahuwa sai ta yi dahuwa biyu duk kullum, ga ta marayu ga ta 'yan gida, abin akwai wahala. Sai suka zo suka taru suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya ne wannan al'amari? In aka ce kullum kasuwanci, ga kasuwa ta ga ta marayan da nake yi kuma da shago ɗaya, Abincin gida, ga abincin da ake na gida kuma ga na maraya, dan kamu kusanci dukiyar shi mu haɗa cikin hannun da Allah ya ce. Yaya zami? Sai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan aya yake cewa yas'alunaka al yatama, suna tambayar ku game da dukiyar marayu. Kul islahu lahum khair, ku jawo dukiyarsu ku haɗa da dukiyarsu ku yi kasuwa, ku jawo ku haɗa abincin da su, abincin su da naku ku dafa. In kuka yi wannan abu ne mai alkhairi. Wa in tukhaliduhum, in kun cakuɗa su kuka jawo su kuka maida su, marayan da ka jawo kasa cikin yaran ka suka cakuɗu, to ƴan uwanku ne. Maraya wanda magajin ka ya rasu ya bari, ka jawo ƴaƴan shi ka kawo gidanka, ko kuma wani kanan baban ka ya rasu ya bari, ya kai ka jawo su ka kawo su gidanka, ko ma wane ne, ko kuma makwabcinka, ko ma wane ne ka jawo ka cakuɗa da ƴaƴanka, Allah ke cewa fa ikhwanukum, ƴan uwanku ne. Fa in tukhaliduhum, in kun cakuɗa su kuka haɗa su, to ƴan uwanku ne. Allah ke cewa wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, cikin ku akwai wani Allah ya san wanda zai anshi dukiyar maraya haɗa dukiyar shi ya kasuwanci dan ya cinye dukiyar. Akwai wanda dai ya cinye dukiyar ne yayi, akwai wanda kuma a'a yayi wannan ne dan ni dan ya kyautata mu wannan marayan dukiyar shi ta girma, ta girma, ta girma, in ya zama balagagge sai ce ga dukiyarka, ga shaidu. Allah subhanahu wataala ke cewa wabtal yatama hatta idza balagu nikah fa in anastum minhu rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku kula da dukiyar marayu har sai sun kai matsayin sun isa aure. Mun gane? Allah ke cewa in za ku ba su dukiyarsu fa ashhidu alaihim, in za ku ba da dukiya to ku kira mutane ku yi shaida. Baban wannan yaro ga abin da ya bari lokacin da ya rasu, to na yi kasuwanci da kuɗin sun zama kaza, yanzu kuɗin shi da miliyan 1 ne, amma yanzu shekara kaza da aka bar shi, shekara 5, shekara 10, shekara kaza, kuɗin shi sun kai miliyan 10. Allah shi ne shaida, ban taɓa mai dukiya ba, ga sanan karuwa suka yi. A kira masu shaida, kowa na shaida miliyan 1 na ansa, amma yanzu sun koma miliyan 10, sun koma miliyan 5. Halal ɗinka ne wurin kasuwancin ka riƙa hidda abin da ya zanto kuɗin masrufi, kuɗin ɗaukar kaya, kuɗin cin abinci, kuɗin mai kai da kake kasuwanci. Allah ke cewa wa man kana minkum ganiyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yana da wadata to ya haƙuri ya bar duke a tara mai kayan shi. Wanda kuma bai da hali, dole sai cikin duke ne za ya hawan mota a tai kasuwa, ko kuma in ya je can kasuwa abin da za ya ci dole cikin dukiya ne. Allah ke cewa falyakul bil ma'ruf, ya ci amma abin da ke daidai, ba na wuce iyaka ba. Mun fahimta? Wannan ya halitta, ba ka shiga cikin hukuncin wanda Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina yakuluna amwalal yatama, duk wanda ya ci dukiyar marayu to yana cin wutar jahannama. To wannan abincin da ka ci dan kula da dukiyar maraya ba ta shiga, ba shi ta shiga ciki. Allah ke cewa ya san wanda yake da manufa ta ƙwarai dan dukiyar ta karu, ya san wanda ke da manufa ta banza dan ya cinye dukiya, ƙarshe ya ce ai babanka miliyan kaza ya bari, muna ta kasuwanci, muna ta kasuwanci, kuɗin suka ƙare. To kaga wannan Allah ya san manufarka, shi kuma wancan wanda ya tarbiyantar da ita ta yi yawa, Allah ya san manufar shi. Allah ke cewa walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya so da ya tsananta muku. In Allah ya so da sai ya tsananta a ce dole sai kun tai da irin waccan tahiyya. Kada ka taba mai dukiya, kada ya taba maka dukiya. Mun fahimta? Amma sai Allah ya sauƙaƙe ya ce kun iya haɗawa ku yi abinci ɗaya, ku yi kasuwa ɗaya da dukiyar shi. Inna Allah azizun hakim, Allah mai hikima ne kuma mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Sai Allah ya ce
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mushrikai mata. Kai namiji kada ka saki ka auri mace mushrika.
Kai namiji, hatta yu'minna, sai ta musulunta, ta bar kafirci. Wala amatun mu'minatun, lalle mace baiwa wadda ba diya bace ta saidawa, khairun min mushrikatin, ta hi mushrika. Da ka auri baiwa da ka auri mushrika, gara ka auri baiwa wadda ta saidawa ce, ta wani ce, ka je ka sauta ka zo ka aure ta, ta fi ka auri mushrika. Allah ke cewa wala tunkihul mushrikina, wala tunkihul mushrikina ta yu'minu. Kuma mata kada ku auri mushrikai maza har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa na saidawa, ka je ki je ki auri bawa gidan wani na saidawa, khairun min mushrikin, ya hiki auri mushriki. Mun gane? Walau a ajabakum, koda wannan mutum yana birge ku, kai ma koda waccan macen tana birge ka, inda mushrika ce, to gara ka auri baiwa tahi. Allah ke ce ulaika yad'una ila nar, wa'ancan suna kira ne zuwa wutar jahannama. Wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati bi izni, shi kuma Allah yana kiran ku ku je ku nemi inda za a muku gafara, yana kiran ku zuwa ga aljanna wal maghfira da gafara bi iznihi, da izinin Allah. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma yana ma mutane bayani game da ayoyin shi, la'allahum yatazakkarun, ko da sun hankalta. Wannan aya tana bayani ne kan haramcin auren mace mushrika. Mace mushrika, sawa'an kafira ce mai bautar gumaka ko kuma bayahudiya ce ko nasariya ce, in dai kafira ce, in dai mushrika ce, haramun ne ka aure ta. Mun fahimta? Haka ke ma mace, haramun ne ki auri namiji inda ya zanto mushriki ne, mai bautar gumaka, mai bautar rana, mai bautar mala'ika, mai bautar kowa da kowa, ko kuma ba Yahudi ne ko ba nasari ne, haramun ne ki aure shi. Mun fahimta? Wannan aya ta haramta auren duk wani mushriki, kuma ta haramta auren duk wata mace mushrika. To amma aya ta tabbata, fadan Allah subhanahu wataala: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, a yau mun halatta muku komi na ahlul kitab. Ahlul kitab su ne Yahudawa da Nasara. Mun halatta muku abincin su. Ya halatta ka ci abincin banasari, ya halatta ka ci abincin bayahudi, sannan kuma ya halatta ka auri macen bayahudiya ko banasariya. Mun fahimta? Nan wannan aya ta ce mushrik ko koma wane ne, kada ka aure shi. Ke kake aure shi, kai ma namiji kaka aure ta. Can kuma an ce an halatta mana mu aure su. Mun fahimta? Kaga da wannan aya da wancan aya akwai cin karo da juna, haka ne? Wannan aya ta nuna duk wani mushriki kaka aure shi. Can kuma aya ta ce a'a, banda ahal kitab. Kenan wancan aya, wannan aya ƙofa buɗe ce, duk wani kafiri kaka aure shi, banda me? Wacce aya ta ce banda ahal kitab, ta keɓe ahal kitab su kadai, su ya halatta ka aure su, ya halatta kuma mu ci abincin su, Yahuda ko Nasara. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce a'a, babu cin karo da juna da wannan aya da waccan. Waccan aya magana ta daban, wannan aya magana ta daban. Wannan tana nufin mushrikai masu bautar wani Allah, wancan kuma tana nufin Yahudawa waɗanda su Yahudawa ba masu bautar wani Allah ba ne. Mun gane da abin yake? Menene dalilin su? Suka ce Allah ya faɗa, ya ce lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum al bayyina. Allah ya ce lam yakunil ladzina kafaru, kaga aka ce kafirai, min ahli kitab, kafirai daga cikin Yahuda ko Nasara, wal mushrikuna, kaga sai aka ce mushrikai daban kenan. Ashe mushrikai daban suke, Yahuda kuma daban suke. Mun gane? To su dalilin su, wannan aya tana nufin mushrikai wanda ke bautar wani abu, waccan aya tana nufin ahlul kitab, kuma ahlul kitab ba mushrikai ba ne ba. Mun fahimta? Wani malami ya zo ya ce a'a, duk wani ba Yahudi ba ko ba Nasari shi ma mushriki ne, saboda Alqur'ani ya nuna mana cewa ba Yahudi mushriki ne, ba Nasari mushriki ne. Sai dai akwai wanda a bautar shi, a addinin shi, akwai abin da asalin addinin shi shirka ne. Akwai wanda kuma yana cikin addinin shi shirka ta faɗo bai sani ba, ya faɗa cikin shirka bai sani ba. Kamar Yahudawa, asalin Yahudawa suna bautawa, suna bautar Allah ne, ko ba haka ba ne ba?
Sai shirka ta shiga ba su sani ba, suka riƙa yin shirka. Haka Nasara. Menene dalilin mu? Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa Yahudawa da Nasara mushrikai ne su ma. Kenan kaga inda sun zama mushrikai, ashe su ma ba mu auren su. Allah ke cewa wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Me ya faru? Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ke cewa Yahuda sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Isa dan Allah ne. Allah ke cewa wannan maganganun su ne kawai na banza. Ƙarshe me yasa suna tahiya har suka kai suka ce sun zama kafirai? Saboda sun riƙi malaman su abun bauta. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ɗauki malaman su, Yahudawa sun mai da malaman su abun bauta, suka bar Allah. Da suna bauta Allah, suka koma suna bauta malaman su, suka bar Allah. Allah ke cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum har zuwa ƙarshe. Subhanahu amma yushrikun. Allah ke cewa azaba za ta tabbata a gare su saboda me? Sun kasance suna yin shirka. Kaga nan wurin an faɗi cewa suna yi, ashe su ma mushrikai ne. Yahuda da Nasara su ma mushrikai ne. Ga Allah ya sa musu suna mushrikai, suna shirka. To ashe kaga ba har yanzu ba su hita ba, su ɗin ma ba a auren su ta wannan hanya saboda su ma mushrikai ne. Mun fahimta? To kaga Yahuda da Nasara, yanzu waccan aya da ta halitta, da take cewa ya halitta mu aura, wacce aya tana cewa mu je mu aure su ne? Wannan malaman suka ce a mushrikai ne. Waccan aya ba tana nufin ku je ku aure su ba ne, a tana nuna cewa in ka ga mutum ya aure su to ƙyale su, ya halitta. Amma bai ce, Allah bai ce ba ku je ku auro Yahuda ko Nasara. Ga musulma ka je ka auri ba Nasariya, ga musulma ka je ka auri ba Yahudiya, to wannan bai kamata ba. Mun gane? Amma an kaga mutum ya ce za a auren ba Nasariya, kaka ce mai haramun ne, bar shi shi aura. Amma kai a tunanin ka, kai mai hankali, baka zuwa ka auri ba Nasariya ga musulma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to me tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace ne da abubuwa guda huɗu ne kawai. Kaga annabi ya ba mu shawara. Ga ba Yahudiya, ga ba Nasariya, ga musulma, ga mushrika. Mushrika dai aya ta tabbata cewa kaku aure su. To ba Yahudiya da Nasara, in kaga mutum zai aura sai ce to ai Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce mu je mu aura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka ka'ida, ana auren mace ne da abubuwa guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li husniha, dan kyautatawa ta, mace ce mai iya tarairayar mutum, mai kyautatawa. Wali maliha, dan dukiyarta, ya halatta ka aure mace dan dukiyarta. Wali jamaliha, dan kyanta, dan kyan huskarta, ya halitta ka aure mace dan kyan huskarta. Sai abu na ƙarshe, Annabi ya kawo shi ƙarshe, ce wali diniha, dan addininta. Kuma Annabi ya baka shawara ce fazfar bi zati din taribat yadaka, ka zaɓi wani duka wa'annan ya halitta ka aure su dan kyanta, dan dukiya, dan halayenta, dan kaza, dan kaza. Amma Annabi ke cewa dan addininta kuma ka zaɓi mai addini. Annabi ce taribat yadaka. Wannan karin magana ne na Larabawa, hannunka ba zai gushe da ƙasa ba. Balarabe yana sai ya ce maka ka talauce, sai ce hannunka ya koma babu komai sai ƙasa. Kenan ka taribat yadaka, za ta rere ka, amma ana hannunta zai tare ka da me? Da kyau. Ba za ta bari ba ka zanto ka talauce, ba za ta bari ba ta aza ka musu hanyar banza. Ba za mai addini, Annabi ke cewa taribat yadaka. To kaga wannan yana cewa ga dai mai addini musulma, ba ni zuwa an auri ba nasariya, ga wanda annabin Allah ya bani shawara. Sannan in muka duba ita wannan ayar dai har yanzu sai ta nuna cewa ku maza ya halitta gare ku ku auri mace ba Yahudiya ko ba Nasariya, amma ba a ce ba mace ya halitta gare ta ta auri ba Yahudi ko ba Nasari. Saboda mun gane tambaye? A cikin aya Allah ke cewa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Su ya halitta su aure naku, kuma ya halitta ku aure nasu. Amma aka ce a cikin ayar ba a ce ba ke mace ki je ki aure ba Yahudi, ke mace ki je ki aure ba Nasari. Saboda mace tana tahiya bisa addinin mijinta ne.
Idan kai musulmi ka je ka auro banasariya, ya halitta ka je ka aura, ana sa ran wata rana ka sa ta musulunta ta shigo addini. Mun fahimta? Idan kai musulmi ka je ka auro bayahudiya, ana sa ran wata rana ka jawo ta ta shiga addinin ka. Amma addini bai yarda ba mace ta je ta auri bayahudi ko ta je ta auri banasari, saboda wata rana za a waye gari ta koma kirista, saboda mijinta da danginsa daga nan aka ɗauke ta aka kai ta ƙasar kiristoci, za su maida ta kirista. Mun fahimta? Amma daga can ka ɗauko kirista sai ka kawo ta nan ƙasar musulmai, ana sa ran wata rana ta zama musulmai, kaga an ci riba. Mun fahimta? To haka Allah subhanahu wataala yake cewa saboda haramcin auren wa'ancan, su wa'ancan suna kiran ku ne ku je ku faɗa cikin kafirci, kuma da kan faɗa cikin kafirci ba inda za ku taya sai wutar jahannama. Kenan ulaika yad'una ila nar, wa'ancan suna kira ne zuwa wutar jahannama. Wallahu yad'u ila janna, kuma Allah shi kuma yana kiran ku ku je ku nemi inda za a kai ku zuwa ga aljanna, ku aikata aiki alkhairi, da aiki alkhairi shi ke kai mutane zuwa ga aljanna. Wal maghfira, da gafar Allah subhanahu wataala, bi iznihi, da iznin Allah. Wa yubayyin ayati lin nas la'allahum yatazakkarun. Da wannan ne Allah subhanahu wataala yake mana bayani, yake mutane bayani la'allahum yatazakkarun, ko da san hankalta. Sai Allah ya ce:
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah subhanahu wataala yake cewa yas'alunaka anil mahid, suna tambaya ne game da masu jinin al'ada. Qul huwa azan, kace musu wani datti ne. Fa'tazilun nisa fil mahid, ku kaurace ma mata idan suna cikin jinin al'ada. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yadhurna, hatta yadhurna, har sai sun zanto masu tsarki. Fa iza tadahharna, idan sun zanto masu tsarki, fa'tuhunna min haisu amarakumullah, to ku zo masu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarki. Hadisi ya tabbata, hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi. Yahudawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, to Yahudawa sun kasance su a ɗabi'a su idan mace na jinin al'ada sai su maida ta wani ɗaki sai su kulle ta, ba a cin abinci tare da ita, sai dai a yi abinci a buɗe ɗaki a kai mata kamar ‘yar kasu. Ba a kwanciya tare da ita, ba a shan ruwa tare da ita, ba a zama da, ba a kusantar ta. Saboda me? An tsane ta, sai a kai ta wani wuri a kulle ta sai ta gama tsarki, ta yi wanka, sannan ta hito ta shigo mutane. Sai Yahuda, sai musulmai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka cewa ga abin da muka iske ɗabi'ar Yahuda suna yi a wannan garin, garin Madina. To mu yaya za mu haka za mu riƙa aikatawa da iyalinmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ba su ansa ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Suna tambayar ka game da mai jinin al'ada. Qul huwa adha, ka ce musu shi wannan abun ba wani abu ba ne ba, datti ne wanda bai da wanda mai wari. Da abin da aka ce aza, shara mai wari, ruwa masu wari, su ake ce ma'aza, datti. Allah ke cewa fa'atazilun nisaa fil mahid, ku kaurace musu wurin kwana kadai. Ma'ana ku je ku aikata duk abin da za ku aikata, ku ci abinci tare da su, su yi muku dahuwa, su yi muku komai, ku yi ta hira da su, amma fa'tazilun nisa fil mahid, amma suna cikin jinin al'ada ku kaurace musu, ku koma gefe. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yadhurna, har sai sun yi me? Har sai sun yi tsarki. Kada ku kusance su har sai sun tsarki. Fa iza tataharna, idan suka yi tsarki, fatuhunna min haisu amarakumullah, to yanzu ya halitta gare ku ku yi duk abin da za ku yi su. To kaga wani hadisi ya nuna mana cewa su Yahudawa ga ɗabi'ar da suke yi da mace. Shi kuma musulunci sai nuna cewa a'a, wannan abun bai ba sai kun kaurace mata ba, ba wani abin da za ku maida ta baka wata kariya bace ba. To kaga wannan ai ya nuna cewa musulunci ya karrama ɗiya mace, ko kuma Yahuda kun tozartar da ɗiya mace. To kaga yanzu masu magana yancin ɗan adam sai a ce an tozartar da yancin mace. To su ga su kulle ta suke cikin ɗaki. Kai kuma ga ta nan ka iya baranta ta tai gona, ta tai kiwo, ta tai ina, ta tai ina, ta tai wurin aiki, ta dafa maka abinci. Musulunci ya halitta, ya yarda.
Mun fahimta? Ta dafa maka abinci ka ci, ya halitta. Su ba ko haɗa hannu ba su da ita. Wuri ake samu a kulle ta, abinci ma sai dai a aika mata. Mun fahimta? Musulunci ce duk wannan tsananta makan kuɗi kuke. Ya halatta ku yi komi, amma ka kusance su har sai sun yi tsarki. Kaga wannan ya nuna cewa yanci shine yancin musulunci. Mun fahimta? Sai Allah ya ce:
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wataala yake cewa nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum. Lalle iyalinku gonakanku ne inda kuke noma kuna nemo arziki. Fatu harsakum anna shi'tum, ku kusanci iyalinku don ku nemo duke da kuke nemawa duk lokacin da kuke so. Wa qaddimu li anfusikum, kuma ku fara kusanto ma kanku, ku fara da kanku, ma'ana ku ma kanku addu'a kafin kusance su. Wattaqullaha, ku tsoron Allah, wa alamu, ku sani cewa annakum mulaquhu, za ku haɗuwa da Allah. Wa bashirul mu'minin, kama mutane mummune bushara wanda suka kiyaye dokokin Allah. Wannan aya, hadisi ya tabbata, Umar dan Khattab ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa halakatu. Umar dan Khattab ya zo ya ce, ya annabin Allah, na halaka. Annabi ya ce, wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai ya Umar dan Khattab? Sai ya ce, hawaltu rahilati, na juya abun hawana. Ma'ana kar magana ne, dabba ka da kake hawa to ka juya ta, ma'ana yadda kake hawanta ba haka kawo ta ba yau. Mun fahimta? Sai Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, sai Allah ya saukar da wannan ake ce nisa'ukum harsul lakum, ai matanku gonakinku ne, wurin nomanku ne, fa'atu harsakum annashitum, ku zo musu di yadda kuke so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai dai fashtanibul dubura wal hiyad, ku kaurace ma ku kusance su ta baya da kuma ku kasance su ta me lokacin da suke jinin al'ada. Wani hadisin daban kuma, Yahuda suka gaya masa habbai cewa diyaran da iza ja'a ar-rajulu ala imra'atihi fi duburiha ja'a al-waladu ahwal, idan mutum ya zo ma macen shi ta baya to za a aihuwar yaro ahwal, shine mai kallon gora ake cewa komi, wanda idanun shi yana kallon nan amma ga wanda yake kallo can wajen, kenan juyayyen ido za a aihuwar shi. Sai sahabbai suka ga wannan abu ya yi tsani, suka tsorata, sai suka kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa magana su ƙarya ne, Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum. Yahuda suka yi taro suka zo wajen annabin Allah, suka ce shi wannan mutumin komai cikin al'amuran mu sai ya tadakkuli, ya tsaya ayyukan shi na addini, shi ma ya bar mu ayyukan mu na addinin mu. Can wurin mun faɗa cewa kaza kaza, ga hukunci ya sabka, ya hana mutane su bi mu. Nan ma ga mun ce kaza, hukunci ya sauka. Shi wancan mutumin komai sai ya shiga cikin al'amuran mu. Suke mu Annabi sallallahu alaihi wasallam taron hada ya bar shiga wurin al'amuran su. Mun fahimta? Su ko ba san cewa ba addinin musulunci ba abin da bai tattauna kan shi ba. Kamar da wani hadisi ya tabbata cewa wani bawan Allah ya zo cikin Yahuda yake ce ma ɗaya daga cikin sahabbai, ku addinin ku ba abin da bai tattauna ba, hatta in mutum za shiga makewa sai an gaya mai ga yadda za yi. Su abun ma mamaki yake ba su, hatta in mutum za shiga makewa ma sai an gaya mai ga yadda za yi, in ya shiga ma ga yadda za yi, komi ko komi ko sai an gaya. Da wannan shine addini, komi ya koya maka, ba bugun gaba za kai ka je kai abin da kake so ba. Mun fahimta? Kenan wannan hadisi ya karantar da mu cewa ayan nan fassarar ta abin da ake nufi, nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, wurin noman ku inda kuke nemo arziki, fa'atu harsakum annashitu. Kaga can Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fashtanibu dubura wal hiyadu, bai halitta ba ka kusanci iyalinka ta baya, amma ko ta wani lokaci ko ta wani hanya ya halitta. Fa'atu harsakum annashitu, ku zo ga iyalinku duk inda kuke so. Amma Annabi ke cewa ka kaurace ma baya da me da lokacin da take jina al'ada. To kaga yanzu wannan hadisi yana maida ma wasu da ke magana cewa ayan nan tana nuna cewa ya halitta ka kusanci matanka ko ta wata hanya, wanda kuma suka ta cewa Abdullahi bin Umar shi ya ba da wannan fatawai cewa ya tafi kan wannan fassara ko ta wace hanya, kuma ya kawo hujja da wannan. Wannan hadisi bai inganta ba ga Abdullahi bin Umar. Wannan hadisi bai inganta ba ga Abdullahi bin Umar. Magana da tafi inganci ga Umar dan Khattab ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi ga abin da ya faru ga shi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka aikata duk abin da kake so ka aikata, amma ka ƙaurace ma wurin jinin al'ada da kuma baya. To kaga wannan hadisin Umar dan Khattab baban Abdullahi bin Umar shine hukuncin ya haukan shi, ko ba haka ba ne ba? To kana da masana cewa uba a yi kissar da shi ɗa bai sani ba. Kaga wannan a hankali wannan kaɗai ma ya baka ansa. Da uba a kissa da uba ta faru, kuma ya zo kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya bashi ansa ya ce kayi kaza kayi kaza, amma banda kaza da kaza. Kuma shi sai ta ya saba ya je ya ba da fatawa sabanin wannan. Hankali yana ɗauka wannan. Mun fahimta? To shi yasa malamai suke cewa daga cikin alamomin asar ɗin bai inganta ba ta hanyar uba ne kissa ta faru gare shi, kuma ga me ɗaya ya zo ya saba. Mun gane? Ma'ana kenan wannan aya duk fassarar da mutane ke cewa fa'atu har su kuma ana shi'tum, ku kusance su duk inda kuke so, an ba ku koha buɗe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa banda wurare guda biyu, amma duk wata wace hanya ya halitta. Mata ka ce ya halitta duk abin da kake so da ita kai. Mun fahimta? Allah ke cewa wa qaddimu li anfusikum, ku fara da kawunan ku. An aka ce ka fara da kanka, ma'ana ka fara da addu'a. Wannan shine muhallin shahid ta kamata mu tattauna kan shi. In za ka kusanci iyalinka ya kamata ka yi addu'a. In za ka kwantawa ka yi kwanciya ka ta kwana ma ya halitta ka yi addu'a. Barantana ce za ka kusanta iyalinka, saboda kuma kowane lokaci shi ɗan yana tare da kai baka sani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'a wadda ta tabbata cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku ya so zai kusanta iyali shi ce Allahumma jannibni shaytan wa jannibni shaytan mimma razaqtana. Ya Allah ka kauratar da shaytan daga gare mu, kuma ka kauratar da shaytan ga abin da za ka arzuta mu da shi. Annabi ke cewa idan kai wannan addu'a Allah zai tsare yaranka da izinin Allah. Kaga Allah yake cewa qaddimu li anfusikum, ku fara da kanku, ku nemi tsari Allah kare ku. Allah ke cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, kuma ku sani cewa annakum mulaquhu, za ku haɗuwa da Allah nan subhanahu wataala. Wa bashirul mu'minin, ku yi ma mu'minai bishara waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Nan za mu tsaya insha Allah. Ina akwai tambaya sai a tambaya, babu tambaya sai mu yi da addu'a. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana kamar wani abu sun kayan iko ne suke ɗaukar suka kama kaya, suna zuwa su suna kayayyaki suke kama, suka kama su suna sai su wani Suke wanda sai aka wasu sai su je su samu sai sa cikin kaya su wasu da suka je sai su sai da shi ƙasa kan da ake sai da a ko kuma daidai.
Na'am.
To ba mu da muke da mu ba muke da muna iya wajen mu sauko ko dole sai dai mu
Can wurin wantar ko inda wanda ya sa aza shi a cikin shagon shi. Idan mutum ya sa cikin shagon shi ya halitta kai ka saye. Idan mutum ya sa shagon shi ya halitta kai ka saye. Mun fahimta? Amma can wurin wantar nan ne malamai suka yi maganganu kan wannan. Mun fahimta? Na'am.
Misali malam.
Na'am.
Amma yanzu shi ke masu korar ɗan korar su ne su.
Na'am.
Kamar ɗan korar su ne sai ya je ya gano mutane sun kawo da kayan sai ya zo ya yi na a kama kayan su.
Na'am.
Shi ya je ya sa.
Ya je sai wurin wantar. Duk wannan yana cika cikin dukiyar mutane ba tare da hanyar ƙwarai ba. Mun fahimta? Na'am. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi. Abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mai guna akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.